إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda muke gani a rubuce shine mushrikai sun kasa amsa tambayoyin da muka yi musu. Mun kalli addinin mushrikai masu bautar shehunnai, masu bautar kaburbura koma bayan Allah. Mun yi nazari cikin addininsu. Mun yi nazari cikin wannan addini na shirka, cikin wannan addini na bautar shehunnai. Mun duba littattafan da shehunnan suka wallafa. Mun fitar da tambayoyi, mun fuskantar da su zuwa ga waɗannan mushrikai, amma amsa ta gagara har yau ɗin nan da nake magana. Sai suka canja salo, maimakon a ba da amsa ta ilimi, a yi wa musulmi bayani kan waɗannan batutuwa da waɗannan zantuka da waɗannan maganganu da muke karanto su daga littattafan da shehunnai suka rubuta da hannunsu. Maimakon a ba da amsa mai kama hankali, a ba da amsa wacce za ta gamsar da 'yan uwa musulmi a ko'ina suke a duniya, sai 'yan ɗariƙa suka zaɓi wato su canja salo. Maimakon amsa ta ilimi, sai dai mu ji sammaci kawai, sai mu ji an kai ƙara wajen alƙali, sai dai mu ji an kai ƙara wajen wani mai mulki. Shine Ibnul Qayyim yake cewa ma indahum inda tanazuri hujjatun anna biha limuqallidin hayrani la yafza'una ila ad-dalil wa innama fil ajzi mafza'uhum ila as-sultani. Sai ya ce musu in kuntumu antum fuhulan fabruzu wada'u shakawa hilatan niswani wa idha ishtakaytum faj'alu ash-shakwa ila al-wahyayn lil-qadi wa lis-sultani. Allah ya ji kan Ibnul Qayyim yayi masa rahama. Yace idan ka kalli 'yan bid'a a tarihin duniya gaba ɗaya, idan ka kalli mushrikai a tarihin duniya dukanta, ma indahum inda tanazuri hujjatun. Duk lokacin da aka zo aka ce a zo a yi arba, a zo a yi ido biyu, a zo a haɗu a gwabza da hujja da dalili, domin mu Allah ya ce mana wajahiduhum bihi jihadan kabira. Babban jihadin da ake yi wa mushrikai shine jihadi na hujja da dalili. Kafin Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗaukan makami da yaƙar mushrikai da takobi, sai da aka fara shar'anta gagarumin jihadi wanda shine jihadi mafi girma, shine jihadin da aka yi a garin Makka kafin a koma Madina. Allah ya ce wajahiduhum bihi jihadan kabira. Wato gwagwarmaya da mushrikai, gwagwarmaya ta hujja da dalili, gwagwarmaya da ta ƙunshi bayyana musu gaskiya da rusa addininsu na shirka na kafirci, wannan shine gagarumin jihadi, shine kuma jihadin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara aiwatarwa, ya fara zartarwa, shine kuma jihadin da Ahlus sunna suke kansa a wannan lokaci kenan. Babu wani Ahlus sunna da yake cewa aje a ɗauki makami, aje a kai hari, aje a tada bom. Wannan aƙida ce ta khawarijawa, sun ƙi su bi tsari na annabawa. Aƙida ce ta 'yan Boko Haram, sun ƙi su bi tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai bayyana kawai ya ce a ɗauki makami a je a kashe mushrikai ba. A'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara wujijjiga mushrikai ne da hujja da dalili. Sai da ya kai su har ƙasa a hujja da dalili. Sannan bayan an yi hijira an kafa daula a garin Madina, sai Allah ta'ala ya ce uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. To daga nan sai Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi da sahabbansa bayan sun kafa daula ta musulunci, sai Allah ya shar'anta musu su ɗauki makami kuma su yi jihadi. Amma asalin jihadin da annabawa suke zuwa da shi shine a wujijjiga shirka ta fuskar hujja da dalili, a kunyata kafirci, a tozarta mushrikai, a nuna ba su da hujja ba su da dalili. Wannan shine tafarkin annabawa. Allah ta'ala ya ce ga Qur'ani nan an saukar muku, wajahiduhum bihi jihadan kabira, ka wujijjiga mushrikai, ka tozarta su, ka tabbatar wa duniya cewa ba su da hujja ta shirka ko kafirci. Bihi da alqur'ani jihadan kabiran, jihadin da yafi kowanne girma kenan. Ina fata muna fahimta ƴan uwa. Dan haka mu Ahlus sunna har yanzu ba mu gushe ba muna tayi ga waɗannan mushrikai su amsa kiran tattaunawa ta hujja da dalili, su amsa kiran gwagwarmaya da hujja da dalili. Amma zancen gobe an kawo sammaci, jibi an kai ƙara, gata an tafi wajen wani sarki ko wani shugaba, an ce masa to ga wasu mutane nan sun ce fa yanzu ɗariƙanci da Tijjaniya duk shirka ne da kafirci. Kai ƙara wajen jagorori ko shugabanni da kai ƙara da kawo sammaci daga wajen alƙali, wannan ɗabi'a ce ta 'yan bid'a. Ɗabi'a ce ta 'yan bid'a, ba Ahlus sunna ba. Ɗabi'a ce ta 'yan bid'a. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya bayyana cewa annabawa su abin da suka taka shine hujja da dalili da Allah ya saukar musu. Ibnul Qayyim ya ce ma indahum inda tanazuri hujjatun anna biha limuqallidin hayrani. Ibnul Qayyim ya ce su fa mushrikai, su fa 'yan bid'a a tarihin duniya, ma indahum inda tanazuri hujjatun, babu wata hujja da suke ƙoƙarin kafawa fa, ba su da hujja, ba su da dalili fa da za su iya gwagwarmaya fa. Annabiha limuqallidin hayrani. To dama ina za su samu wata hujja, inji Ibnul Qayyim. Ina irin waɗannan wato batattu, irin waɗannan karkatattu da suka sa shehunnai a gaba, ba aya ba hadisi, ina suka san wata hujja? Annabiha limuqallidin hayrani. Ibnul Qayyim ya ce la yafza'una ila ad-dalili wa innama fil ajzi mafza'uhum ila as-sultani. Ibnul Qayyim ya ce la yafza'una ila ad-dalili, ba za ka taɓa ganin ɗan bid'a an kai masa farmaki da hujja da dalili shi ma ya amsa da hujja da dalili ba. Ƙarya ne, ƙarya ne, ba a taɓa yin haka ba. Idan aka kai wa ɗan bid'a, aka kai wa mushriki farmaki da hujja da dalili, to shi zai amsa ne da sammaci daga alƙali, zai amsa ne da kai kuka wajen sarakuna da shugabanni. Za su je su zubewa gaban shugaba ko gaban wani sarki, suna cewa yanzu kaza da kaza da kaza, yanzu mutanen nan yanzu an bar su, yanzu suna nan suna cewa ba wanda za a nemi taimakonsa sai Allah, yanzu suna nan sun ce la yusta'anu illa billah, yanzu mutanen nan ma sun ce wai ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ba a neman taimakonsa cikin abin da ba mai ikon ya taimaka sai Allah. Ina fata muna fahimta yawan musulmi. Wannan ita ce dabara ta 'yan bid'a, inji Ibnul Qayyim fa. Ma indahum inda tanazuri hujjatun anna biha limuqallidin hayrani la yafza'una ila ad-dalili wa innama fil ajzi mafza'uhum ila as-sultani. Idan suka gaza, suka kasa tinkarar Ahlus sunna da hujja da dalili, to shikenan sai ya zama mafza'uhum ila sultani, sai ya zama dabararsu shine a aiko muku da sammaci kawai, sai dai ku ga sammaci, yau ku amsa sammaci, gobe ku jira wani sammacin.
Jibi ma wani sammacin ne. Kai da aka ja aya, aka ja hadisi, aka ce kana kan shirka da kafirci, yanzu kai da abin da zaka iya amsawa shine kawai a rubuto ma sammaci a aiko, alƙali ya rubuto ma ka kai ƙara can, ka durƙusa can gaban wancan sarkin, ka tashi daga nan zuwa wajen wancan shugaba. Kai da ake kiranka a zo a yi mubaraza da hujja da dalili, a zo a gwabza da hujja da dalili, a zo a bayyana wa al'umma gaskiya, kai kuma kawai sai ka zame, sai ka koma aiko da sammaci. ‘Yan bid'a, ya ku taron mushrikai, kun zalunci kawunanku, kun zalunci kawunanku. Ibnul Qayyim ya ce, in kuntumu antum fuhulan fabruzu wa da'u shakawa hilatan niswani. Idan ku maza ne da gaske, ya ku taron mushrikai, idan ƴaƴa maza ne ku ba ƴaƴa mata ba, to ya kamata a ce kun amsa wannan farmaki da aka kai muku, ya kamata a ce kun amsa shi da hujja da dalili. In kuntumu antum fuhulan fabruzu wada'u shakawa hilatan niswani. Idan za a kai ƙara, ba alƙali ba, ba shugaba ba, ba a tafi a zube a gaban wani sarki a ce an kawo ƙarar ahlus sunna sun ce a kaɗaita Allah ba, ba haka ya kamata a yi ba. In kuntumu antum fuhulan fabruzu wada'u shakawa hilatan niswani wa idha ishtakaytum faj'alu shakawa ila alwahyayn lal qadi wala sultani. Idan za ku kai ƙara, to a kai ƙarar ga Ƙur'ani da hadisi. Ku zo mana Ƙur'ani da hadisi su yi hukunci tsakaninmu. Meye kuma na abin nan, alƙali ya aiko da sammaci, gobe alƙali ya sake turo da wani, wata kotu ta aiko sammaci, jibi ma wata kotu ta sake aikowa. Gata kuma wani sarki, an kai wa wani sarki ƙara, an kira mu fada, jibi ma haka. To kun ga wannan ya tabbatar da cewa ashe sunna ce ta 'yan bid'a, ashe ba yau suka fara ba. Ashe ba yau suka fara ba, tunda Ibnul Qayyim yana wannan magana tun wato shekara sama da 600 da ta wuce. Kai, ba ma zancen Ibnul Qayyim ake yi ba, ana zancen shekara 1000 baya da ta gabata, tun zamanin su Imamu Ahmad ibn Hanbal, tun gabanin su Imamu Ahmad. ‘Yan bid'a ba su da wata hikima, ba su da wata dabara lokacin da aka kai musu farmaki da Ƙur'ani da hadisi da ta wuce su kuma su je su kai ƙara wajen alƙali ya aiko da sammaci, ko su nemo wani sarki mai sarauta ko wani shugaba ya taya su ya shiga cikin wannan faɗa. Shine kawai dama abin da ‘yan bid'a suke yi. Abin da ya faru kenan a zamanin Imamu Ahmad ibn Hanbal. Suka kawo wata magana ta kafirci, suna cewa alqur'anu makhluq, suna cewa wai alqur'ani abin halitta ne, wai alqur'anu makhluq, wai alqur'ani abin halitta ne. Imamu Ahmad ya ƙaryata su, ya ce musu alqur'anu kalamullah ghairu makhluq, Qur'ani maganar Allah ce, zancen Allah ne, ghairu makhluq, ba abin halitta ba ne. Idan aka maida alqur'ani abin halitta, to an yi kafirci gagarumi. Ya za a yi maganar Allah ta zama abar halitta? Domin duk wani abin halitta yana da farko. Kaga an ce maganar Allah ta zama tana da farko, wato akwai lokacin da akwai Allah amma bai da magana. To kaga wannan kafirci ne. Siffofin Allah duka ba ababen halitta ba ne. Siffofin Allah duka ba ababen halitta ba ne. Alqur'anu ghairu makhluq. Qur'ani ba abun halitta ba ne. Alqur'anu kalamullah ghairu makhluq. Qur'ani maganar Allah ce, ba abun halitta ba ne. Kun san maimakon su zo su gwabza a yi munazara da Imam Ahmad, kun san me suka yi? Sai suka tafi wajen wani sarki ana ce masa Ma'mun. Sai suka je suka ce ga Imam Ahmad nan ya zo ya ce Alƙur'anu ghairu makhluq, ya ce Alƙur'anu kalamullah. Sai suka kai ƙararsa. Imam Ahmad sai ya ga sammaci. Shikenan sai wannan sarki ya ɗaure musu gindi, ya ɗaure wa 'yan bid'a gindi, dama su ne malaman fada. Sai sarki ya ɗaure wa 'yan bid'a gindi, aka kama Imamu Ahmad, aka sa shi a kurkuku, aka sa masa ankwa a hannu da ƙafa, aka sa shi a kurkuku, aka kulle shi, ana dukansa, ana yi masa bulala.
Wai ya dawo ya ce Alqur'anu ghairu makhluq, ya dawo ya ce Alqur'anu makhluq. Wai Imam Ahmad ya dawo kan maganarsu ya ce Qur'ani abin halitta ne. Wai da bulala da ankwa da duka da ɗaurewa za su canja masa aƙida. Imam Ahmad ya ja ya tsaya, suka kai shi kurkuku, suka azabtar da shi, aka dake shi, aka sa ankwa, aka wahalar da shi, aka fito da shi, aka ce ya janye wannan magana da ya faɗa ta cewa Alƙur'ani ba abin halitta ba ne, ya dawo kan maganar 'yan bid'a ya ce Ƙur'ani abin halitta ne. Imam Ahmad ya ƙi amsa musu. Shekara da shekaru ana wannan azabtarwar, ba shekara ɗaya ba, ba biyu ba. Aka yi gwamnati ta ƙare, aka sake kafa wata gwamnatin, ita ma ta ɗora daga inda waccan ta tsaya. Yana nan daram, ya ce Alƙur'anu kalamullahi ghairu makhluq. Ya ce Ƙur'ani ba abin halitta ba ne, maganar Allah ce, ba abar halitta ba ce. Ina fata muna fahimta. Imam Ahmad ya tsaya ya kafe akan wannan. Da aka kai shi, aka wulaƙanta shi, aka azabtar da shi, duk wannan bai sa Imam Ahmad ya canja magana ba. Wannan bai sa Imam Ahmad ya canja mauƙifi akan wannan aƙida ta Ahlus Sunna ba. Ya tsaya daram akan aƙidarsa ta Ahlus Sunna. Ina fata muna fahimta. To in wani ya ce, to kai da aka kai ka wajen DSS, ko ba haka ba? A'a, da aka kai ni wajen DSS ba a bullo mun ta maganar aƙida ba. Ƙarya ne. Da aka kai ni wajen DSS ba a ce in zo in janye aƙidata ba. An ce mun dai wata 6 da ya wuce na zagi wani tsoho cikin wata ɗariƙa ta sufaye. Na zagi wani tsoho, aka danna zagin, aka ce in bashi haƙuri. To da haka wannan zagi na tsohon banza shine abin da na janye, ba aƙida ba. Duk wanda bai saurara ba ya koma ya saurara. Amma da aƙida aka ce in janye, to ni ma fa Imam Ahmad zan zama. Ina fata muna fahimta, yawa musulmi. Ni ma da ce mun aka yi wai in zo in ce ana iya neman taimakon wani koma bayan Allah, bare ma jami'an tsaro su sun san ba aikin su ba ne. Ba aikin su ba ne aqidar mutane, aqida ta Qur'ani da hadisi, aqida ta musulunci. Ba yanda za a yi jami'an tsaro su ce mun yanzu in fita daga musulunci in koma shirka. Ina fata muna fahimta. Ko gawa ta a gaban jami'an tsaro na san ba za ta amsa musu cewa ta yi magana ta shirka ba. Gawa ta ba za ta amsa ba, bare ni kuma da raina da lafiyata da jini na ina numfashi, babu yanda za a yi in amsa cewa in bar musulunci, in fita daga addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in shiga addinin sufaye, addinin Tijjaniya. Wallahi ba zan taɓa yadda ba. Bayan da za a yi da hankali na da nutsuwata. Idan kuka ji na faɗi wannan magana, to gaskiya mai yiwuwa akwai wani abu da aka bani, bana cikin hayyacina. Ku tabbata anna aqli qad zahaba. Idan kuka ji an kai ni wani lokaci, an kai wani lokaci da aka kai ni wajen jami'an tsaro, aka ce in janye aqida ta, in fita daga musulunci in koma Tijjaniya. Kuka ji kuma na ce na fita daga musulunci na koma Tijjaniya, to ku tabbata ba haka kawai ba ne. Anna aqli qad zahaba. An fara gusar min da hankalina ne, sannan kuma aka dora ni akan wannan. Amma da hankalina da tunanina, babu wata barazana a duniya da za ta sa in tashi daga addinin musulunci in shiga wani addinin. Ina fata muna fahimta. Sai dai in ba an mun barazanar kisa ne, an ɗauki bindiga an sa mun, an ce to fa za a kashe ka. To me yiwuwa in na yi rauni sai in yi aiki da faɗin Allah subhanahu wataala, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Yanda mushrikai suka yi wa Ammar ibn Yasir kenan. Idan aka sa mun bindiga, na ga alamar da gaske za a salwantar da rayuwata, kuma na ji rauni a zuciyata, kuma na san fa gaskiya ba zan yi haka ba fa, amma dai ina gaya muku, muƙaddara in na ji rauni sai na ce musu eh, na su faɗa abin da suka faɗa, to ina aiki ne da wannan ayar cewa Allah subhanahu wata'ala ya ba da dama lokacin da kaga za a salwantar da rayuwarka, to za ka iya faɗin furuci na baka. Idan arna mushrikai suka tirsasa ka, ka faɗi kafirci, ka zagi Allah ko ka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ka yabi allolin da suke bauta koma bayan Allah, sai ka yabe su. To Allah ta'ala ya ce in tilasta maka akai babu komai. Manzo Allah ya ce in tilasta maka akai Babu komai, imaninka yana nan daram. In dai kana cikin nutsuwa da imani a cikin zuciyarka, to Allah ya ce babu komai cikin Alƙur'ani. Ina fata muna fahimta. Amma Imam Ahmad ya ƙi amsa musu. Me yasa Imam Ahmad ya ƙi amsawa? Imam Ahmad ya ƙi amsawa saboda idan Imam Ahmad ya kuskura ya janye aƙidarsa a idan duniya, ya ce musu na janye wannan aƙidar tawa, aƙidan nan da na gaya muku cewa Alƙur'anu kalamullahi ghairu makhluq, jama'a na janye ta, yanzu Ƙur'ani abin halitta ne. Da Imam Ahmad ya yi rauni ya janye aƙidarsa, to da an samu gagarumar matsala a tarihin addinin musulunci, a tarihin aƙida ta musulunci gaba ɗaya. Da an samu matsalar da ba a taɓa samun irinta ba, domin mutane da dama za su ruɗu da wannan, su ɗauka cewa Imamu Ahmad hujja aka bashi, dalili aka bashi, ya gamsu cewa abin da mushrikai suke faɗa daidai ne, abin da waɗannan arna 'yan jahamiyya suke faɗa daidai ne. To da haka Imamu Ahmad ya tirje, ya kafe, ya ce Alƙur'anu kalamullahi ghairu makhluq. Aka daka, aka raya, aka buga, amma Imam Ahmad ya ce Alƙur'anu kalamullahi ghairu makhluq. Ina ba da muna fahimta. To 'yan bid'a, wannan salo da kuka ɗauka ba sabo ba ne, ai ya jima, ya tabbata a tarihin duniya, a tarihin musulunci. Dama matakin da 'yan bid'a suke ɗauka kenan, matakin da zindiƙai suke ɗauka kenan lokacin da aka bayyana aƙidunsu na kafirci. Dama ba hujja suke kawowa ba, dama ba dalili suke kawowa ba, dama kawai sammaci suke aikowa, suna kai ƙara ne. Ma indahum inda tanazuri hujjatun, ba su da hujja idan aka zo aka ce ai gwagwarmaya da hujja da dalili, ba su da hujja, ba su da hujja. Annabi hali muqallidin hairani, mutumin da yake bautar shehunnai shine ya san wani hujja da dalili. Hujja da dalili tana wajen ahlus sunna as-salafiyyin. Hujja da dalili tana wajen ahlus sunna waɗanda suka san Qur'ani, suka san hadisi. Amma wanda yake da diwani da waƙe-waƙe da ishiriniya da wacece da wacece, karikice da shirme da hauka, ishiriniya ce da wacece da wacece da kunakiriya da wai shirme, ba Qur'ani ba hadisi, ina hujja? Ina hujja? Wanda ya cika kansa da shi'iriniya take ko shi'iriya? Ishiriniya take ko wace ce? Ina fata muna fahimta. Wanda ya cika kansa da waɗannan waƙe-waƙe na shirka na kafirci, ina Ƙur'ani da hadisi za su samu wurin zama a cikin zuciyarsa? Ba wuri dama, ba wuri. Shirka da kafirci sun masa katutu. Zuciyar ta cika da shirka da kafirci da aƙidu da waƙoƙi na shirka da bid'o'i. Dan haka Ibnul Qayyim ya ce la yafza'una ila dalili wa inna ma fil ajizi mafza'uhum ila sultani. Wannan maganar ta daɗe. Dama dan bid'a iyakacin wayansa shine ya hada fada tsakanin ahlus sunna da shugabanni. Ina wata muna fahimta. Iyakacin dabara, iyakacin makircin da dan bid'a zai kulla wa ahlus sunna shine kawai ya je ya hada ka fada da shugabanni. Tare da cewa mu ahlus sunna mu ne Qur'ani da hadisi ya karantar da mu biyayya ga shugabanni. Mu ne Qur'ani da hadisi ya nuna mana mutunta shugabanni. Mu muke karantar da rashin fito na fito da shugabanni. Mu muke ba da gudunmawa mafi tsoka don samar da zaman lafiya da wanzar da kwanciyar hankali a cikin al'umma. Mu ahlus sunna mu muka fi kowa ba da wannan gudunmawa. Mu muka fi kowa faɗa da malaman caji, masu harzuka al'umma, masu umartar mutane a yi zanga-zanga, a yi kashe-kashe, a yi ƙone-ƙone. Wannan muna faɗa da su ko ba ma faɗa da su? Muna faɗa da wannan, kowa ya sani. Kowa ya sani. Don haka jama'a, ‘yan bid'a su suke ƙoƙarin ƙulla faɗa tsakaninmu da shugabanni. Tare da cewa a faɗin duniya gaba ɗaya, Babu wanda yake ba wa shugabanni gudunmowa ta wanzar da mulkinsu cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya irin Ahlus Sunna. Mu fa Ahlus Sunna har hadisan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama muke karanta musu. Hadisan da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, hadisan da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, wa in daraba dhahraka wa akhadha malaka fasma wa ati. Hadisan da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa shi fa shugaba fa koda fa ya ɗau makami fa ya dake ka, ya sa kuma an ƙwace dukiyarka, Manzo Allah ya ce kai masa biyayya, kada kai fito na fito da shi. Mu fa muke karantar da waɗannan hadisan. Mu ne fa muke karantar da waɗannan hadisan. Kaga mun fi kowa ba da gudunmowa ta wanzar da zaman lafiya cikin al'umma. Mun fi kowa ba da gudunmowa cewa a zauna lafiya. Amma tare da haka waɗannan 'yan bida'a suna ƙoƙarin sai sun ƙulla faɗa tsakaninmu da shugabanni. Sai sun ƙulla faɗa tsakaninmu da shugabanni. To mu kuma ba za mu yadda mu faɗa da shugabanni ba. Dan ba mu da maslaha cikin faɗa da shugabanni. Kuma ba tafarkinmu ba ne, ba karantarwarmu bace, ba aƙidarmu ba ne, ba manhajinmu ba ne. Ba haka Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana ba. Ko da ƴan bid'a sun yi ƙoƙarin ƙulla faɗa tsakaninmu da shugabanni, to ba za mu sallama ba, ba za mu yadda ba. Ba za mu yadda mu rungumi abin mu ce to yanzu bari mu faɗa da shugabannin ba. A'a. Muna yi wa shugabanni fatan alkhairi, muna yi musu addu'a ta gari, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ƙara musu shiriya, Allah subhanahu wataala ya yi riƙo da hannayensu, Allah ta'ala ya shirye su, Allah ya ba su ikon adalci, Allah ya taya su sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Shi yasa wato al-Iyad, Fudail ibn Iyad, Al-Fudail ibn Iyad, Allah ya ji kansa da gafara, rahimahullah, yake cewa idza ra'aita ar-rajul yad'u lis-sultan fa'lam annahu sahibu sunnah. Al-Fudail ibn Iyad ya ce idan kaga mutum, kaga malami akan mimbari yana cewa ya Allah ka shiryi shugabanninmu, ya Allah ka yi riko da hannayensu, ya Allah ka datar da shugabanninmu ka ba su ikon adalci, ya Allah ka taya su sauke nauyin da aka ɗora musu, ya Allah ka taimaki shugabanninmu, ya Allah ka ƙara musu shiriya, ya Allah ka yi riko da hannayensu, ya Allah kada ka bar su da wayansu, ya Allah ka sa su zama ɗaukakar musulunci da musulmi, ya Allah ka taimake su su yi amfani da mulkinsu wajen taimakon addinin Allah da ɗaukakar musulmi. Idan ka ga mutum yana musu wannan addu'a, Al-Fudail ibn Iyad ya ce fa'lam annahu sahibu sunna. Idza ra'aita ar-rajula yad'u lis-sultan fa'lam annahu sahibu sunna. To da haka mu Ahlus sunna da abin da aka san mu kenan. Duk ƙoƙarin da 'yan bid'a za su yi, duk yanda 'yan bid'a za su yi ƙoƙarin shirya makirci dan su ga sun haɗa faɗa tsakaninmu da gwamnati, to wannan haƙa tasu ba za ta cimma ruwa ba. Tunda gwamnati tana da hankali kuma gwamnati ta san abin da take yi. Gwamnati ta san wane ne yake kwantar da hankalin al'umma, wane ne yake taya ta wanzar da zaman lafiya cikin al'umma. Gwamnati ta san wannan ko bata sani ba? Gwamnati tana da hankali, gwamnati tana da jami'an tsaro, gwamnati tana da wato dakaru, gwamnati tana da sa ido akan abin da take mulki. Da haka gwamnati ta san cewa Ahlus Sunna ba 'yan bid'a ba, ba mushrikai ba, Ahlus Sunna su suke ba da gudunmowa mafi tsoka wajen wanzar da zaman lafiya da samar da kwanciyar hankali cikin al'umma. Don haka wannan haƙa ta 'yan bid'a ta ƙoƙarin haɗa faɗa tsakanin Ahlus Sunna da shugabanni ba za ta taɓa cimma ruwa ba. Ba za ta taɓa cimma ruwa ba, da yaddar Allah subhanahu wa ta'ala da taimakonsa. Abin da za mu yi, ‘yan uwa musulmi, shine za mu shiga mu tunawa waɗannan mushrikai, za mu tuna musu abubuwan da muka karanto cikin littattafan shehunnansu, aƙidunsu na shirka na kafirci, Da muka ja baki, muka fassara, muka tabbatar cewa ga abin da aka ɗora su a kai na bautar wani Allah, ga abin da aka ɗora su a kai na shirka da kafirci. Muka nemi cewa wacce irin amsa za su ba wa al'umma. Muka ce, ya ku taron mushrikai a Najeriya, wacce irin amsa za ku ba wa ‘yan uwa musulmi? Wacce irin amsa za ku ba wa musulmi? Ga aƙidunku dai na shirka na kafirci muna karanto su. Ga aƙidunku na shirka na kafirci, sai kuka kasa ba da amsa. Wa inna ma fil ajizi mafza'uhum ila sultani, yanda Ibnul Qayyim ya faɗa shekara 600 da ta wuce, ko yanda lamarin yake shekara 1000 da ya wuce. Ba ku da damar ba da amsa kan tambayoyin da muka yi muku cikin abin da shehunanku suka rubuta, sai dai aiko mana da sammaci, sai dai aiko da sammaci da kai ƙara wajen alƙali, da kai gulma wajen shugabanni. Shine kawai abin da za ku iya. In kuntumu antum fuhulan fabruzu wada'u shakawa hilatan niswani. In dai ku maza ne gwaraza da gaske, in dai ƴaƴa maza ne ku ba ƴaƴa mata ba, to ya kamata a ce kun fito mun gwabza da ku da hujja da dalili. Ina fata muna fahimta. Amma kawai mun tabbatar cewa ku mushrikai ne, kawai sai mu ji sammaci. To me haka? Mun ce kuna kan shirka da kafirci, sai mu ji an ce ana kiran mu a fada. In kuntumu antum fuhulan fabruzu wada ushakawa hilatan niswani. Wannan ai matakin da ƴa mace za ta iya ɗauka kenan. Ƴa mace ce Allah ya ce wa huwa fil khisami ghairu mubin, aw man yunashsha'u fil hilya wa huwa fil khisami ghairu mubin. Wannan ɗabi'a ce ta ƴaƴa mata, ba ƴaƴa maza ba. Allah ya ce ƴaƴa mata su ne kawai Allah ya halicce su don su ci kwalliya, kawai su yi ado. Zaka ga ƴa mace ita abin da yake gabanta a faɗin duniya shine kawai duk abin da za ta liƙa ta yi kwalliya. Duk abin da za ta liƙa a jikinta ta yi kwalliya, shikenan iya burinta na duniya. Sai Allah ya ce wa huwa fil khisami ghairu mubin. Amma idan ana zancen gwagwarmaya, ƴaƴa mata ai ba sa iya gwagwarmaya, ai ba a yi su don gwagwarmaya ba. Ina ba da muna fahimta, ba a yi su don gwagwarmaya ba, ko ba haka ba? Shi yasa malamai suke faɗin wata magana: ma uidda lissibaq laysa kama uidda lil firaq. Kun gane wannan maganar? Malamai suke cewa raƙumin da aka tanade shi dan ya zama raƙumin tsere ba daidai yake da raƙumin da ake bashi ya ci ya ƙoshi ya yi ƙiba dan ya zama nama ba. Za su iya zama ɗaya? Ma uidda lissibaq ayakunu kama uidda lil firakh. Wanda aka tanade shi kawai dan ya dinga haihuwa, raƙumin da za a dinga bashi abinci ya ƙoshi dan ya haihu ko kuma dan ya zama nama. Na'am? Dan ya zama nama ko dan ya haihu. Zai zama daidai da raƙumin da ake rainansa ake horansa dan tsere? Za su yi kama? Babu kama, babu kama ko kaɗan. Mu Ahlus sunna mu ne waɗanda aka tanada na tsere, lissiba, na gwagwarmaya kenan. Ina fata muna fahimta. Shi yasa zaka ga muka karya ma ba ma cin abinci sai can da daddare. Ina fata muna fahimta yanda ake wa raƙumin da ake tsere da shi. Raƙumin tsere zaka ga an ajiye shi kwana 3 ana horonsa ba ci ba sha. Saboda na tsere ne, ba a so yayi nauyi. Ana so ya saba da wahala, ana so ya saba da gwagwarmaya, ana so ya saba da juriya. Da haka ake masa irin wannan tanadi din. Amma raƙumin da aka ajiye dan ya dinga haihuwa ko kuma dan ya zama nama, 24 hours abinci ake ajiye masa. Zaka gan shi ɗan gayu yana cikin abinci ko da yaushe, yana cikin wato holewa da annashuwa, yana cin abin da yake so. Abincin ma sai an nemo mai kyau saboda ya ƙiba. Ko ba haka ba? To da haka in kuntumu antum fuhulan fabruzu wada'u shakawa hilatan niswani. Da haka idan ku maza ne, ya ku taron mushrikai na Najeriya, idan ku maza ne Ku fito a gwabza da hujja da dalili. Amma aiko da sammaci da kai ƙara wajen sarakuna da shugabanni, na rantse da Allah babu abin da zai muku. Kuma ba zai taɓa warware wa mutane wannan matsalar ba, kuma ba zai taɓa nuna cewa wai kuna kan gaskiya ba. Kun gane ya 'yan bid'a, ya ku taron mushrikai, kun gane wannan karatun? Don haka wa idza ishtakaytum faj'alu shakwa ila alwahyayn lal qadi wala sultani. Idan za ku kai ƙara, ƙarar ku kai ta zuwa ga Ƙur'ani da hadisi, mu ma za mu zo. Duk inda aka kira Ƙur'ani da hadisi su yi hukunci, muna wurin. Ina fata muna fahimta. Lal qadi, ku bar zancen kotu, wala sultani, ku bar zancen sarki wane da shugaba wane. Mu zo mu da ku mu zauna. Idan muka nemi sarakuna ko muka nemi jami'an tsaro, to muna so su yi mana, wato su gudanar mana da wannan tattaunawa tamu, su ba ta tsaro kawai. A nemo kawai jami'an tsaro su tsaya su kula da wannan tattaunawa tamu, su ba ta kariya, su ba ta tsaro. Shine kawai abin da muke buƙata. Amma mun ce kuna kan shirka, sai mu ji an kawo mana sammaci. ‘Yan Tijjaniya, kuna kan shirka da kafirci, addinin ku shirka ne da kafirci, ku zo a karanta muku, ga littattafan fa. Ga fa littattafan, mun yi asara mun je mun siyo su fa da kuɗin mu, muna ji muna gani. Kawai muka dinga cire kuɗi muna asara muna siyan littattafan shirka dan ya zama sanadiyar shiriyar ku, ya ku taron mushrikai. Kuma alhamdulillah, ran nan ba wani ɗan Tijjaniya ya kira mu ba? Me ya ce? Wani ɗan Tijjaniya ya kira ya ce wallahi shi da wannan usulubin namu da shi ya fahimci musulunci. Usulubin namu da ake cewa yana da kaushi. Na ce masa ai ba a banza Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim ba. Ai ba a banza Allah ya ce a gallaza wa mushrikai ba. Ai ba a banza Allah ya ce a kausasa wa ƴan bid'a ba. Ai kausasawar tana shiryar da su ne. Ba ku ji mutumin da ya kira mu ba nan ya ce Allah ya saka muku da alkhairi, wallahi ban fahimci musulunci ba sai da kuka zo. Sai da wannan usulubin naku na kausasawa. Amma wannan tausasawar da aka yi ta yi ba mu gane ma me ake cewa ba. Ina ba da muna fahimta. Shi yasa muka ce musu usulubin da suke cewa wai a Dr. Idris Abdulaziz usulubin sa usulubin ba daidai ba ne, kaza da kaza da kaza. Muka ce kai, wannan usulubi na Dr. Idris, Allah ya saka masa da alkhairi. Usulubi ne wanda da shi aka fahimci tauhidi, ku kuma shekara 40 ko 50 ba a taɓa fahimtar ma me kuke cewa ba. Banda guru da laya da bin bokaye da aka taɓa fahimta, shine kawai aka fahimta cewa malamai sun ce ba daidai ba ne. Amma cewa ba a al-isti'ana wal istighasa, ba a fahimta cewa shirka ba ne sai da usulubin Dr. Idris Abdulaziz. Allah ya saka masa da alkhairi. Ina fata muna fahimta. To da haka kaga idan kana zancen kana da wani usulubi kaza da kaza da kaza, da Allah ka daina bata mutane lokaci. Ka daina bata mana lokaci. Ga mushrikan ma sun ce sun fi son namu usulubin. Ko ba haka ba? Kuma sun ce da shi suke ganewa. Ko ba haka ba, yan uwa? Da haka mun karanta musu aƙidu na shirka na kafirci daban-daban cikin littattafan shehunan nan nasu. Mun fito musu da kafirci da shirka iri-iri. Wal insanu gharibun alaihi an yasma akahu yaqulu la ilaha illa ana, yadhunnu annahu yadda'i al-uluhiyyata li nafsihi, wa inna ma nataqa al-haqqu ala lisanihi faqat. Haka ba Inyas yake cewa, shafi na 60 daidai cikin wannan littafin Jawahirur Rasail. Wai idan kaji mutum ya ce, wai idan kaji mutum ya ce ana Allah, idan kaji mutum ya ce ni Allah ne, Inyas ya ce sai ka dinga mamaki, kana ganin ya mutum zai ce shi Allah ne? Sai Inyas ya ce ka daina mamaki, in kaji mutum ya ce shi Allah ne, to Allah ne ya ari bakinsa ya yi magana. Ya ku taron mushrikai, mabiya waɗannan shehunnai na shirka, me yasa ba ku ba mu amsa kan wannan magana da muka karanta ba? Sai dai kawai mu ji sammaci, sai dai kawai mu ji an aiko sammaci, ba amsa, babu amsa kan abin da muka karanta na shirka da kafirci cikin littattafanku. Wannan maganar ita ce Shehu Tijjani ya maimaita nan cikin Jawahirul Ma'ani.
Cewa eh, Allah yana magana da bakin mutum. Allah yana arar bakin bayinsa ya magana. Allah zai ari bakinka ya magana. In ka ji ɗan anti ya ce ni Allah ne, to Allah ne ya ari bakin ɗan anti ya magana. Shi yasa muke tsine wa ɗariƙun nan albarka, muke cewa Allah ya tsine wa ɗariƙun nan na shirka albarka. Allah ya la'ance su. Allah ya la'anci waɗannan ɗariƙu na shirka na kafirci. Allah ya la'ance su saboda gudunmawar da suka bayar wajen gurɓata wa musulmi addininsu. Shi ma Tijjani ya maimaita wannan maganar kama yadda take cikin wannan littafin na Jawahirur Rasail. Muka karanta abubuwa daban-daban, kai har shehin da ya zo ya hau kan mimbari ranar Juma'a, Abul Muhammadan al-Hadari kenan. Ya hau kan mimbari ranar Juma'a, an ce yayi huɗuba, wai an ga an yi bakon malami. Aka ce an yi bakon malami, ya ce wa akhbarana Abul Fadl as-Sirasi annahu ja'ahum yawm al-jumu'a fasaluhu al-khutba. Suka ce to akramaka Allah, ay mana huɗuba. Fa qala bismillah wa tala al-minbar fa hamada Allah wa majjada, thumma qala wa ashhadu an la ilaha lakum illa iblis alayhi salatu wassalam. A cikin wannan littafin ba Tabaqatul Kubra, ya hau kan mimbari ya ce babu abun bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai Iblis. To waɗannan la'antattu, waɗannan mushrikai, waɗannan zindiƙai arna, wai me yasa wai ba za su amsa abin da muke karantawa na shirka da kafirci cikin littattafansu ba? Me yasa kawai sai dai mu ji sammaci, kawai sai dai mu ji an ce alƙali yana neman mu gobe a kotu? Me yasa waɗannan zindiƙai ba za su abin nan ba? Ba za su fito su ba da amsa ba? Dama haka abin yake. Ma indahum inda tanazuri hujjatun anna biha li muqallidin hayrani la yafza'una ila ad-dalili wa innama fil ajzi mafza'uhum ila as-sultani. In kuntum antum fuhulan fabruzu wada'u ash-shakawa hilatan niswani wa idha ishtakaytum faj'alu ash-shakwa ila al-wahyayn lil-qadi wa lis-sultani. ‘Yan uwa, za mu buɗe waya, za mu ba ku damar ku sa albarkacin bakinku a cikin wannan karatu da ya gabata. A lambar waya da muka saba amfani da ita, wanda ku sani, shine 090 61 38 16 43. Bari mu rubuta. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Muhammad.
Malam Muhammad daga ina?
Malam Muhammad daga nan Kano.
Daga Kano, Malam Muhammad, muna maraba da kai.
To ya gida kake, ya hira kuma?
Alhamdulillah, Allah ya sa ka ji wannan karatu namu na yau.
A'a, na dai ji hira amma ba karatu ba, malam.
Ah, kana tare da mushrikan ne?
A'a, ai ba ni babban mushriki da ya wuce kai.
A'a, yanzu tsaya, tsaya, tsaya mu yi a nitse.
Ina sauraron ka.
Tsaya Malam Muhammad. Bari mu yi a nitse. Inyas ya ce wal insanu gharibun alaihi an yasma akahu yaqulu la ilaha illa ana. Yadhunnu annahu yadda'i al-uluhiyyata li nafsihi wa inna ma nataqa al-haqqu ala lisanihi faqat.
Na'am.
Wai Allah yana magana da bakin mutane. Ka yadda da wannan aqidar?
Na yadda.
Ka yadda?
Na yadda.
Allah ya tsine muku albarka.
A'udhu billahi. An yau kai malami ne?
Allah ya tsine muku albarka yan Tijjaniya, inda ka yadda da wannan aqidar. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka dai, da wa muke magana?
Yawa, ya gida, ya aiki?
Barakallahu fikum.
Masha Allah, alhamdulillah.
Da wa muke magana?
Kana magana da Ibrahim ne?
Malam Ibrahim daga ina?
Daga jihar Gombe.
Malam Ibrahim daga jihar Gombe. Muna jin ka, Malam Ibrahim. Me ya tsokacin ka? Allah ya sa ka ji karatun mu.
Hello?
Malam Ibrahim, muna jin ka. Allah ya sa ka ji karatunmu.
A mun ji karatun ku kuma alhamdulillah, ya karatu yayi kyau.
Alhamdulillah, alhamdulillah. To me zaka ce, malam?
Yawa, tambayar da nake yi shine kai ka jawo wasu abiyat na Ibn al-Qayyim akan maganar cewa 'yan biɗa in ba su da hujja sai dai su kai kara kotu ko wurin 'yan sanda ko kuma haka ne?
Eh.
Kuma jiya mun ga wata takarda ta fito daga makarantar Albani, an kai karan Abul Fati Asani na Bauchi akan cewa ya zagi Albani. Tambayar da nake ta farko shine, shi su Albani su ba 'yan sunna bane, 'yan biɗa ne kenan?
Yawwa, kai tambaya mai kyau, Allah ya saka ma da alkhairi.
Ya akwai ta biyu, in haɗa duka ka ba amsa?
A barin amsa ma wannan sai ka kawo waccan.
To ba laifi.
Wannan maganar da muka kawo baituka na Ibnul Qayyim shine idan ana maganar tattaunawa ta hujja da dalili. To su 'yan biɗa maimakon su kawo hujja da dalili sai a ji sun kawo sammaci, sun ce a kama ahlus sunna. Ka gane?
Eh.
Amma ba wai idan kai ahlus sunna wani ɗan biɗa ya shiga haƙƙinka, ya saci kuɗinka ko ya ci mutuncinka, ba wai an hana ka ka kai ƙara ba ne.
Na'am.
Ka fahimce ni?
Na fahimce ka.
Ana maganar idan ana fili, tsaya, tsayan ƙarasa, tsayan ƙarasa. Idan muna daga ta hujja da dalili, muna magana akan aƙidun ɗariƙu na sufanci. Muna tattaunawa kan aƙida, waɗannan sun ce aƙidar su kaza, waɗannan sun ce aƙidar su kaza. Ana cikin tattaunawa kan aƙida sai a ji an kai ƙara. Me kai ƙara idan aka ƙure shi ya kasa kafawa aƙidarsa hujja, su ne ‘'yan bida'a. Amma yanzu ni ahlus sunna, kama yanda waɗancan ɗaliban Albani Zaria suka kai ƙarar wani da yake zagin malaminsu, yana cewa malaminsu ɗan ƙwaya, ko ya ce mazinaci, ko ya faɗi wasu maganganu makamanta wannan. To kaga wannan ba fagen hujja da dalili bane. Allah ya sa kana fahimta ta.
To malam, idan mutum ya kai ƙara
A'a, tsaya, tsaya.
Ya mana, ai ka gama. Idan mutum ya kai ƙara kotu ko ya kai ƙara gurin hukuma, ina ga ba a karɓan hujjarsa ko a yasar masa sai da dalili. Domin albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Duk lokacin da ka kai ƙara sai ka kawo hujja, ka kawo dalili.
Yanzu tsaya, tsaya, yanzu kawo tambayar ka ta biyu dai, naga alamar.
A to ai wannan din ka ga ai ba mu hallale ta ba, ko mu ci gaba da ta biyu, ba damuwa ita wannan.
Mu je ta biyu duka zan amsa maka, tunda naga ba za ka bar ni in yi bayani ba.
To masha Allah, ta biyu shine a me matsayin Idris Abdulaziz a wurinka? Shin me matsayin dan sururiya a wurinka? Dan sururiya dan sunna ne ko dan biɗa?
To gyara tambayar, dan Sururiya kake magana ko kuma Malam Idris Abdulaziz?
Dan sururiya nake tambaya, kuma shi Malam Idris Abdulaziz dan sururiya ne a wurinka ko dan madakila?
Yawwa, to Allah ya saka ma da alkhairi, mun gode.
Eh, a zaka fara bani dalili wa me dan sururiya a wurinka?
Shikenan, kai tambayar ka, ana ce ma an fahimta, an gode.
Idris Abdulaziz shi waye a wurinka?
Shikenan, zaka ji, duk zaka ji amsa.
To masha Allah, ka gama kuma yana da ƙari.
To sai ka zo.
Eh.
To na farko kun ji shubuhar da shi wannan, ina ji da yana tare da mushrikan. Kun ji shubuhar da yake so ya kawo, cewa wai tunda ɗaliban Albani sun shigar da wani yaro cikin yaran waɗannan mushrikai, an shigar da shi ƙara, to ai mun ce ai ƴan biɗa ne suke kai ahlus sunna ƙara, ba ahlus sunna ne suke kai ƴan biɗa ƙara ba. A'a, ahlus sunna su ake kai ƙara idan ana tattaunawa kan aƙida. Kuna fahimta? Ahlus sunna suna tattaunawa da mushrikai ko ƴan biɗa, kawai sai su ji an kawo sammaci. Ana tattaunawa da hujja da dalili, maimakon ƴan biɗa ko mushrikai su kawo hujja da dalili, sai kaga sun kawo sammaci. Amma shi ɗan biɗa dan ya zo ya zage ka, ya ci mutuncinka ko ya ci dukiyarka ko ya taɓa maka mutunci, ina ba da muna fahimta, babu inda aka ce tunda kai ahlus sunna ne to ba za ka kai ƙararsa ba. Babu inda aka ce tunda kai ahlus sunna ne to ɗan biɗa ya saci dukiyarka, ya taɓa mutuncinka, Ba za ka kai ƙararsa ba. Jama'a, kuna fahimta ta? Wato kaga ai shi yaron ba wai hujja ya kawo ba, wata magana yayi ta ilimi sai ɗaliban Albani suka ce to bari mu kai shi kotu ba. Haka aka yi? Haka aka yi? Kana fahimtar tambaya ta? Shi yaron hujja ya kawo sai aka kai shi ƙara? Hujja ya kawo? Shi wannan yaron Abul Fatahi ya kawo aya ko hadisi sai ɗaliban Albani suka kai shi kotu? A'a, ba aya ko hadisi ya kawo suka kai shi kotu ba. Zagi yayi da cin mutunci da ƙarya da ƙage. Ya ce malaminsu Albani ya ce ɗan ƙwaya ne, ya ce mazinaci ne, ya ce kaza ne, ya faɗi maganganu daban-daban a kansa. Ina fata muna fahimta. Da haka wannan ahlus sunna za su kai shi ƙara domin ba maganar hujja da dalili yake yi ba. Da maganar hujja da dalili yake yi, ai ahlus sunna su ne gidan hujja da dalili. Da maganar hujja da dalili ne, ɗaliban Albani ba za su kai shi kotu ba, za su ba shi amsa ne da hujja da dalili daga inda suke. Amma tunda ya fita daga hujja da dalili, ya fita daga aya da hadisi, ya koma ƙage da yarfe da sharri da zagi, to kaga sai a kai shi gaban hukuma a nemi haƙƙi. Ina fata muna fahimta. To wannan shine tambayarsa ta farko. Tambayarsa ta biyu kuma yana cewa wai Dr. Idris Abdulaziz menene a wajenmu? Dr. Idris Abdulaziz malami ne na sunna a wajenmu. Idan aka ce malami na sunna, ba a nufin ma'asumi wanda bai da kuskure. Malami ne na sunna mai karantar da sunna da tauhidi iyakacin ƙoƙarinsa. Wannan baya nufin bai da kuskure, kuma baya nufin duk abin da yake kai 100% daidai ne. Balma mu ɗin nan mun sha ba shi amsa akan wasu abubuwa da muke ganin ba daidai ba ne cikin karantarwarsa. Mun sha nusantar da shi cewa a tsinduma cikin al'amuran siyasa ko kuma shiga cikin al'amuran jam'iyyu na siyasa ko kuma yin magana kan shugabanni da gwamnati. Mun sha nusantar da Malam Idris Abdulaziz a bayyane da a ɓoye. Muna nuna wa malam cewa mu muna ganin wannan ba daidai yake da abin da sunna ta karantar ba. Amma a dunkule, tun da ka tambaye mu ne wane ne Malam Idris Abdulaziz, sai mu ce ma Malam Idris Abdulaziz malami ne na sunna mai karantar da tauhidi, wanda shine bakin cikin dukkanin wani ɗan bid'a ko mushriki a faɗin Najeriya yanzu haka. Ba su da bakin ciki, ba su da takaici, ba su da tashin hankali da ya kai Malam Idris Abdulaziz. Muna yi masa addu'a Allah subhanahu wataala ya riko da hannayensa, Allah ta'ala ya bashi damar ɗaukan matakin da ya kamata, kuma Allah subhanahu wataala ya ƙara masa shiriya, inda yake da kuskure Allah ya bashi ikon gyarawa. Wannan shine Malam Idris Abdulaziz, dodon mushrikai a faɗin Najeriya. Ka gane? Mu je na gaba.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ya Sheikh.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Muhammad ne?
Muhammad daga ina? Ba ma ji. Muhammad daga ina?
Muhammad daga Yobe.
Malam Muhammad daga Yobe, muna maraba. Bismillah.
To, yawa, malam, da farko dai muna godiya da wannan karatu da kai. Karatu mai amfani sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Allah ya saka muku da mafificin alkhairi.
Amin, amin, Allah ya amsa.
Masha Allah, ina so dan ba da wani dan shawara ne haka.
To bismillah. Bismillah.
Yawwa, dama akan batun magana wai an kai ga DSS sun kama ka sun yi wa akan wannan abun, ina so dan ba malam cewa kwarin gwiwa cewa wai dan ka tafi wannan gurin, wannan ba kaskanci bane, kuma hakan ma kamar ma kada ma ya dame ka. Sai wannan zamu iya cewa sharaful laka wa sharaful li ahbabika.
Jazakallahu khairan.
Wallahi mu ba ma ganin shi wani abu ko kuma wani abun kaskanci, daidai kai hakan da kai daidai ne. Muna fata kuma Allah ya kara maka lafiya kuma ya kare ka, ya ci gaba da kare ka cikin kariyarsa. Sai na gaba Shine menene ma'anan saruriya da kake ta faɗa ɗin nan, saruriya, saruriya? Ni gaskiya ban san ma'anan saruriyan nan ba.
To Malam Muhammad, Allah ya saka ma da alkhairi. Muna godiya sosai, fatan alkhairi da ƙarfafar gwiwar mu da kai da kuma wannan tambaya ta kan Allah da zaka ji amsa akan ta.
Da Allah malam, kada wannan abin ya dame ka ma, ba wani abu ne gaskiya, an gwamma ganin shi.
A yanzu ai ban damu ba malam. Ai da ka ganni ka san ina cikin farin ciki 100%.
Sosai sosai sosai.
Yawwa, bani da matsala ko kaɗan. Bani da matsala idan ba shirka da kafircin Najeriya nan ba.
To Allah ya taimake ka.
Eh, to shine dai matsala ta babba yanzu da nake so in warware.
To Allah ya taimake ka ka rugurguza shirka.
Jazakallahu khairan. Ina godiya.
Yawa, sannu malam.
Nagode. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ah, da wa muke magana? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Kana magana da Abdulkadir Ibrahim daga Sokoto.
Malam Abdulkadir, muna maraba da kai.
Na'am, haka na.
Ya birnin Shehu?
Alhamdulillah.
To menene tsokacinka? Allah ya sa ka ji karatun namu.
Eh, to ina biye da kai dangane da magana Idris Abdulaziz. Haka nan na. To kuma kwanaki cikin maganganun ka sai ni ga kayan magana cewa a Najeriya gaba ɗaya idan ana buƙatar jahili wanda bai san komi ba an ka kai gare shi an ƙare. Kuma yanzu ina ganin kuma kana ce mai malami ne na sunna da sauransu. Sai na ga akwai attanakul a cikin maganganun da kai, wani za mu doka kenan.
Yanzu ka ɗauki ta biyu da na faɗa yanzu ɗin nan. Na ce Malam Idris Abdulaziz malami ne na sunna, baƙin cikin mushrikai a faɗin Najeriya.
Na'am.
Yanzu ka ɗauki wannan ka ajiye waccan, waccan na ajiye ta.
Waccan mi a hukuncin ta Ko kuma son raina?
Na ajiye ta. Ba magana ta bace?
Eh.
Ba tawata ba?
Eh, to ina so in
Tunda tawata kaga na ajiye ta.
Hukunci menene hukuncin ta a shari'ance? Shin magana
Mulghatun ce, na yi ilga'inta, na janye ta.
An gine ta ne akan son.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Salisu ne daga Kofar Wambai.
Malam Salisu, muna maraba da kai.
Na'am. Malam ya kira akan kadiyar Sheikh Abdul Fatah Sani Al-Tijani.
Eh.
Na'am. To malam ya ce wai Sheikh Abdul Fatah Sani Al-Tijani yana ya ce wa tambaya ne dai nake da shi guda biyu.
Na'am.
Malam yana ji na ce tambaya ne nake da shi guda biyu.
To bismillah malam, ka dan daga murya, na ga ba a jinka sosai.
To malam, ka ce Sheikh Abdul Fatah Sani At-Tijani ya ce wa Sheikh Albani Zaria dan ƙwaya kuma mazinaci.
Eh.
Ko ba haka ba? To da Allah za ka iya kawo mana hujja inda ya taɓa ce masa mazinaci?
A to ai ba anan yanzu za a kawo hujjar ba, za a kai a gaban alkali ne, ai an riga an shigar da shi ƙara. Kada ma ka ɓata kanka lokaci, za a kawo wurin, ba wani ɓata lokaci, kai haƙuri. In wannan ce tambayar ka ba ta da wata ma'ana. Za ka je a kotu, za ka je a kotu, ka raka shi. Ka raka shi kotu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da wannan lokaci.
Eh, barka ka dai malam Bako.
Masha Allah, da wa muke magana?
Suna na Kabir Mahmud Sarki, ina waya da kai Sokoto.
Malam Kabiru, muna maraba da kai, muna jinka.
To lokaci da nake da shi, ni ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne.
Muna jinka Malam Kabiru.
Ni ɗan ɗariƙa ne yau shekara 50 da wani abu. Ina karanta lazumin ɗariƙa.
To.
Na imani da Allah, na imani da Annabi Muhammad, na Ranar lahira, na imani dukkan abin da malamai su dora na kai.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
To ka ce mana mu mushrikai ne.
A'a. Malam Kabiru, Malam Kabiru, ai na jima ina bayyana wannan maganar.
Cewa akwai musulmi da dama da aka shigar da su ɗariƙa, tsakani da Allah ba su san meye ɗariƙa ba, su musulmi ne. Yanzu kaga kai, yanzu kai Malam Kabiru, ɗan tsaya, tsayan baka amsa mana, tsaya, yi haƙuri. Malam Kabiru, ni kai a waje na ɗan uwana ne musulmi. Domin na rantse da Allah baka san meye ɗariƙar Tijaniya ba, wallahi da baka shiga ba. Tsaya, tsaya, tsaya mana ka ji.
Illa huwa na san ɗariƙa.
Tsaya mana, ni kuma na ce wallahi baka san ɗariƙa ba. Tsaya, tsaya in ƙarasa maka. Ka tsaya in ƙarasa ma magana ta mana. Na ce wallahi baka san ɗariƙar Tijjaniya ba, shi yasa har ka iya, a'a, ka tsaya in ƙarasa. Shi yasa har ka iya jingina wa kanka ɗariƙar Tijjaniya. An ce maka wai istighfari ne da salatin Annabi da hailala, ka daina shan taba, ka dinga biyayya ga iyaye. Ba haka aka ce muku ba?
Haka ne, haka ne.
To ƙarya ne wallahi. Kaga da istighfari, tsaya mana kaji, da istighfari da salatin Annabi da hailala da daina shan taba da biyayya ga iyaye, duk wannan musulunci ne, ba Tijjaniya ba. Amma Tijjaniya shine kowa Allah ne, komai Allah ne.
To ƙarya kake yi.
Kana da wannan aƙidar?
Ni na yi tarbiyya kuma ƙarya kake wannan magana.
A'a, to barin karanta ma ita cikin littafin. Tsaya, kana kallo na? Tsaya, ka ce ƙarya nake yi, ka ce ƙarya nake, barin karanta. Barin karanto ma yanzu ka ji kowa Allah ne a cikin ɗariƙar Tijjaniya.
To karanta.
Yawwa, kai, amma Malam Kabiru, ba wani mai hankali ɗan Tijjaniya da ya taɓa kiran mu kamar ka.
Wallahi al'azim ni ɗan ɗariƙa ne kuma wannan.
To shine nake yabanka ai, ɗan ɗariƙa kuma mai hankali ba mu taɓa haɗuwa da shi.
Tijjaniya Ibrahimi.
Ba mu taɓa haɗuwa da ɗan ɗariƙa mai hankali ba irin ka. Kana ji?
Ina ce ka babba.
Yawwa, to ga wannan littafi na Shehu Ibrahim Inyas, Jawahirur Rasail, kana da shi?
Ci gaba, ci gaba kawai.
A kana da shi, ba matsala, wai ko zan ce ka buɗe shafin.
Ban da shi.
Baka da shi, to barin karanto maka, barin karanto maka inda Inyas zai ce kowa Allah ne, komai Allah ne. Inyas ya ce aqulu litalaba, ka buɗe shafi na 59 in ka siyo littafin juz'i na 2. Inyas ya ce aqulu litalaba fi darsin nahw inna an-nuhata yaquluna al-fa'ilu haqiqatan huwa Allah wa majazan man awjada al-fi'l wa istilahan huwa man usnida ilayhi fi'lun tam wa hadha kulluhu huwa Allah. لأن الفاعل حقيقة الله والفاعل مجازا قالوا من أوجد الفعل هو أيضا الله. Kana ji na?
Sosai kuwa.
Ka ji abin da na karanta? Bari in fassara maka.
Na ji fasara.
Yawwa, ya ce wai malaman nahwu suna cewa wai alfa'ilu haqiqatan huwa Allah. Wannan maganar kuma ita kanta ƙarya ce ma, babu ita ilmin nahwu din. A ilimin nahwu babu inda malaman nahwu suke cewa alfa'ilu haqiqatan huwa Allah. Amma dai Inyas ya ce wai malaman nahwu ne suka faɗa. Tsaya mana, mu je mana gaba, mu je ai zan baka dama sai ka amsa. Zan baka dama idan sai ka amsa abin da na faɗa. Yace wa majazan man awjada al-fi'l wa istilahan man usnida ilayhi fi'lun tam, sai ya ce wa hadha kulluhu huwa Allah. Kaji? Kowa Allah ne, komai Allah ne, inji Inyas.
Shi ne fasara ka wannan?
Shine fasararsa. Fassara mun kai.
A fasara ka ne wannan.
To yanzu barin jama bakin kai ka fassara.
Ina zuwa, mu da muke abin. Ya ake ni wannan fitar zuwa a rai ba.
A'a, na gaya ma kai ba za a gaya ma ba, kai cewa za a yi maka Tijjaniya istighfari ne da salatin Annabi, ka daina shan taba, ka dinga biyayya ga iyaye. Ai kai ba za su nuna ma ba, ba yanzu na tambaye ka littafin ba kace baka da shi.
Suna wani ba. In ce maka shekara shekara.
Ah, to shekara 50 kana Tijjaniya baka da Jawahirur Rasail.
Ba ce ba abu irin wannan abu.
Kana da Jawahirur Rasail?
Sai shi kai kaza ne.
A'a, ba sai ka zage ni ba, ba sai ka zage ni ba. Yanzu mu je dai a matsayin hujja da dalilin kawai. Kada a koma zagi.
Magana wani malami da kira ka yanzu akan maganar.
A'a, yanzu kai shekarar ka 50 a Tijjaniya baka da Jawahirur Rasail, kuma kai kana cewa kanka dan Tijjaniya. Na ce maka wallahi kai ba dan Tijjaniya bane.
Billahi azim kai ne.
Tunda baka yadda cewa kowa Allah bane, ka yadda?
Ni ne kalle da wannan jami'a ba.
Ka yadda kowa Allah ne?
Allah ya sauka ba wani ga maka wannan.
Ah, to shikenan, ni na gane. Shine na gaya maka matsalarka.
A to.
Mun gode, muna godiya. Muna godiya, muna godiya.
Hello?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam. Na ma tambaya ka gagara ba amsa, to amma yanzu bari maka wata.
Faɗi wacce aka gagara amsa ma ɗin tukunna sai kai wata.
Ka magana dan sururi, ɗan sururiya.
Ita ce aka gagara amsa ma? To bara a amsa ma. Za a amsa ma 'yan Saroriya. Salamu alaikum. Kaɗan matsar da wayarka, da wa muke magana? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Ya aiki, ya karatu?
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Wa alaikum salam. Kana magana da Muhammad Shu'aibu.
To, Muhammad Shu'aibu daga ina?
Daga Bauchi.
Muna maraba da kai, malam.
Yawa, ya aiki, ya aiki?
Alhamdulillah, Allah ya sa ka ji karatunmu.
A ina na ji karatu sosai ma kuwa, na ji karatu.
Masha Allah, masha Allah.
Ai malam, waɗannan wanda kake ta hayaniya da su ya kamata duk kuma da irin waɗannan yan hayaniya ne.
A dama mun sani, ai mun sani, na gaya musu su ba su san Tijjaniya ba. Ga wani ya ce ya shekara 50 cikin Tijjaniya bai da littafin 600.
Amma kana ce masa wai kana ce masa yana da littafi kaza, yana ce maka bai da shi. Ai wannan ba dan dariƙa ba ne wannan.
Kuma na karanta na fassara, ya ce shi bai yarda da fassara ta ba.
Ai ba ne gane ba. Saboda yanzu gidan tsare, ba suka riga ya fara zaki ba ne.
Eh, dama sai dai zagin. Daga nan kuma gobe in ji sammaci ba.
A ba wannan sammaci kuma ya wuce wajen kuma. An wuce wannan wajen sammaci akan menene abin da ka faɗa ba babu a littafi.
To ai ba hujja ne, ba za su iya abin nan ba. In abin ya dame su sai su kawo sammaci.
Ni malam ai a karatu dukan ka gaba ɗaya wallahi dama in dai zan gaya ma kuskuren ka kawai shine iyaka ce da kake kiran sunan malamai kake daddanna masa nan kace wani kaza wani kaza ɗin nan. Wannan shine kuskuren ka kawai malam, amma tun da ka fito kace wani yayi haƙuri ya da gidan wani, wallahi sauran wanda ke yin ma kace dukkan ya ce maka wallahi ka cigaba da gargaza, wallahi baka da wani kuskure kan karatunka.
Muna godiya, mun gode sosai malam.
Yawa, wannan iya shawarar ko da ba ku kenan.
Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Yawa.
Ai yanzu ka ga yana so ya kama ka da wani hujja.
Assalamu alaikum. To, ‘yan uwa, ina ga nan za mu dasa aya, Allah ta'ala ya datar da mu, ya tabbatar da digadiganmu a kan addinin Musulunci da kuma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasu suna tambaya gaya musu menene Saroriya. Saroriya wani nau'i ne na ‘yan bida'a, waɗanda su ba su da aiki sai faɗa da shugabanni, kuma ba sa karantar da tauhidi, ba sa karantar da sunna, aikinsu kawai su nemi matasa a sai musu makamai, ‘yan Boko Haram dai kawai. Idan aka ce ma Saroriya a taƙaice shine ɗan Boko Haram. Eh, Allah ta'ala ya datar da mu. Ba sa karantar da tauhidi, ba sa karantar da sunna. Abinda kawai suke yi shine su tara matasa, su ziga su a yi wa gwamnati bore ko a yi juyin mulki don su karɓi mulki ɗin. Shikenan kawai, wannan shine Saroriya. Eh, Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.